رسول الله جالس نور.
Ni ba a farera ba. Ko ba iya ba a haddace ba. In za a rera to ai, in kuma ba zai ba da wahala mu wuce. Ba ni zan rera ba. Ni ma ban iya ba. Na, to mu je.
جليس رسول الله جالس نور.
Wannan baitoci ne. Yace wanda ya zauna a inuwar mai gida sallallahu alaihi wasallam, to za ka gan shi da irin shigen halin da annabi yake zuba wa abokansa.
وكل حبيب
Dukkan wanda ya zama masoyi,
فليكون حبيبه.
To zai iya komawa abin da yake so. Shi yasa Shehu Ibrahim ke cewa walillahi wa ainul yawma ainul Muhammad. Ce shi kuma ba kowa ba ne, shine wani. Shi ne abin da yasa aka kore shi daga gida fa. Ya fito ya ce wa mutanen gidansu shine wani. Ya ba shi a kore shi. Ya aikata barna. Kuma da aka kore shi, yin da ya koma sai ya zama Madina. Kowa ya bi shi ya same shi a jeji, tunda a jeji aka kora shi. Saboda ya ce ya zama abin son shi. Wannan gashi nan ba sai an je da nisa ba. Za ka samu masoyin budurwa zai mai da sunan shi sunan budurwa. Yi kamar Gausi ne, sai budurwarsa ta ce suna na Gausiya. Ko saboda soyayya da take masa. Kai akwai wanda an ce ɗan ƙwaya ne. Mutanen mu ne yanzu ne fa a Kano yake. Shi baya shan kankana. Ya ga mai shan kankana zai magana ce kai wannan kankana fa mai gida yana sha sosai. Ya ce to wallahi ɓawon zai cinye. Tunda mai gida yana son kankana ce wallahi shi har ɓawon zai cinye. Kaga masoyin gaske ba. To haka wanda ya zauna da annabi za ka gan shi ya canza, halinsa ya gyaru. Inda marowaci ne zai rage rowa. Mu ɗauki misali da Sayyidina Umar. Sayyidina Umar tela ne da, ba yanzu ba, da tela ne, tsoronsa ake ji kuma yana da ƙarfi. Sannan akwai bafa mai gida wanda yake zuwa jeji ya kamo zaki ya kawo ta gari, shi ma tsoron shi ake ji. Ki ba musulmi ba. Idan aka ce maka Sayyidina Umar ya zo gidanka, tsorata za ka yi saboda baka san me zai ba. Zai ci zalin ka ba mai hana shi. Amma da ya haɗu da mai gida fa, sai ya dawo kamar ba shi ba. Har ma yana tuna abin da ya yi dariya, ya ce ka duba ikon Allah. Wato da ni ne kaza. Amma da ya haɗu da mai gida sai zuciyar ta yi laushi. To wanda ya zauna da mai gida zai ɗanɗana daga halinsa. Basiratu khairul jalisi wa hirbuhum. Da tarihin mafiya wanda suka zauna da mai gida, shi zai ƙara baka labari.
ويكفيك هذا اليوم أحمد سبه.
Idan ka ga labarin sahabbai, za ka tabbatar da cewa eh, zama da annabi ya gyara su. Lokacin da sai da Umar zai karɓi addini, asalin zuwa gurin da yi ba ya je da dalilin ya karɓa ba. Ya je ne gidan ɗan uwarsa, sai ya samu ana karanta mata idan sama'un shaqqat wa azinat rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat. Yace to wannan ne kuke gaya? Mijin yana karanta wa matar, ya je ya ɗauko karatu kenan. Mijin ya tsoro ta ya ga sai na Umar zai wani abu. Yace ina an inda ake zuwa a koyo abin zan je duk in sassare su. Kawai ya kama hanya tusu tusu tusu. An ce shi tafiyar shi ma an kaji dirin takansa ka ce wani doki ne da tafiya to haka yake. Sahabban da suke cikin inda ake karatu Darul Arqam, da suka je dirin tafiya suka ce ya Rasulullah, ga can Umar yana zuwa. Suka tsorata, in ka gansu sun ga tashin hankali. Yace me ya faru? Suka ce suna tsoro. Yace to yau ko da ne ya zo na wuce saninsa, ba ina daidai da shi ba. Aka masa ina daidai da shi, to a kai ne. Yace ko da ne ya zo na wuce sanin shi. Sahabbai suka dawo bayan da gida suka tsaya. Sai na Umar na zuwa yana ƙwanƙwasa ƙofar, sai aka buɗe. Sahabbai sun tsorata, ana buɗewa gida sai miƙa wasu da ya cafki hannunsa ya riƙe. Duk makaman da ya zo da su sun yi. Kamun da annabi ya masa sai ya ji yadda ka san halinsa zai miƙe ya zama gari. Shi ne wata rana ana cewa sa ai shi sarauki ne kaza kaza, bayan ya musulunta kenan fa. Ya yi dariya ce, ba ku san sadauki ba ai.
Ya ce wallahi ran da na je na gurin mai gida a wannan gidan da ake karatu, da ya cafki hannu da na ji hannu kamar zai miki. Ya ce ashe duk da nake, ashe akwai mai ƙarfi. Duk zai iya ba take sai ni ƙauya me ka zo ne? Sai ce ku ɗan karanta mu ma a ji. Wallahi duk ƙarfin nashi tsorata ne. Sai aka karanta masa ayoyin da suka sauka, shi ma ya musulunta. Ya zo da yaƙi, ya koma musulmi. Sai ci gaba da hira da abin da ke jihar suna, to me yasa ake ɓuya a karatu? Wannan abun an yana da daɗi ma. Ya ce masa eh, to ai mutane za su takura musu. Ya ce a fito a yi karatun a fili, ya ga uban da ya isa ya hana. Dama mai gida na addu'a. Akwai umarori guda biyu, Abu Jahil sunan shi, Umar mai shi. Ya ce ya Allah, waɗanda tun da ana jin tsoron su a garin nan, Allah ka ba mu guda ɗaya a raya addini nan da shi. Shi aka raya da Sayyidina Umar kenan. Sai ga shi da ya fito kuma ce kowa ya fito ya karatu kawai. To wannan zaman shi da annabi ya yi zuciyar shi ta yi taushi, ya daina faɗan, ya watsar. Allah ka ba mu ikon gyara halin na.
ويكفيك هذا اليوم أحمد سقي.
Ya ce in kana so ka gane ya ishe ka a yanzu, ka duba halin Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala. Yana da kyauta, yana da tausayi, ga neman ilimi, ba lalaci. To cikakken masoyin annabi ba da neman ilimi, shi ma na daga cikin alamar san annabi. To sai na Shehu Tijjani mai ilimi ne na yankan shakku, sannan mai kyauta ne na bugawa a jarida, ga kyau ga kwarjini. To kana so ka ga waye annabi, sai ka kalli shi a Tijjani na.
وذا صاحب الفيض الطريقة جوسنا.
Sai kuma kana so ka ƙara gane, ka dubi Shehu Ibrahim sahibul tuba, wanda wata rana da aka masa wani kyauta na dunguje, dukiya ne mai ɗimbin yawa aka bashi, amma da ya zo su sauran sahabbansa suna murna, Shehu ya sha kwana ya yi kuɗi. Sai ya ce ni ku da za ku bar da zan zuba wannan kuɗi a wani asusu ba gara ba zago. Suka ce kamar yaya? Ya ce a kawo mutanen gari gaba ɗaya. Su suna gana a tara kuɗi, shi ba ta tara mutane. Aka rinƙa raba wannan dukiyar sai da ta ƙare tas. Sai ga wani ya ɓullo a daidai lokacin. A cikin sahabbai akwai wanda ya ɗan ɓoye wani kaso ya zuba wani akwati, akan an gama rabawa za a kai gidan shi. Shi a wani shi ba a gan shi ba. Da wani ya nuna samu ba, sai ce wanda aka ajiye akwatin nan ma a fito da shi a raba. Kaga annabi yana rabo, baya tunanin me zan ci gobe. To haka su shi bayan ba sa tunanin na gobe. Ana cewa ya ce ku zo ku ga wanda yake kyauta baya tsoron talauci. To haka annabi yake, haka kuma masoyansa suke. Kai ma ka zama mai kyauta, in ba za ka iya duka ma ka ɗan kwatanta ba. Kowa zai kyauta, ba sai da yake bayarwa, shi kuma annabi duka yake bayarwa. Dole ba za ka iya duka ko matsalar ma kana yi. Ta Allah ka ba mu ikon.
والشيخ أبو الغداد قاسم رزقه.
Sai ka duba kuma shehin Abu Wuddaji, shi ma rabawa yake kamar ba gobe. Wanda suka rayu suka zauna a gurin shi sun sani. Kaga kana so ka ji, sai ka duba waɗanda suka zauna irin Shehu Bahar, su suka zauna suka ga da ake rabawa. Kuma a nan ma akwai wanda sun gani ko Shehu yana rabo. Idan an zo karatu, mai mata biyu za a ba shi taliya guda biyu da doya, mai mace ɗaya za a ba shi taliya ɗaya ya je ya ci bari. Kaga kun da a ce sana'ar ka ba ta da ƙarfi, kullum ka je karatu za ka dawo da taliya leda ɗaya, in matar ka ɗaya ya ishe ku ɗan taɓa ku zuba a bakin salatin ku. Haka yake biya wa mutane Makka. Kai ka ce gayyan zuwa gona yake yi, haka ke tara mutane ya dora sai kai su Makka. Yace idan ya ga sunan ka babban suna ne, sai Allah ya taimake ka ka same shi kuma kana cikin masoya, sai ya tara ku kamar ku 100 ya kai ku Makka. Ko gwamnati ba ta irin wannan, ko gwamnati wallahi a gari ɗaya ta kai mutum 100 Makka, Allah, ko gwamnati ba ta, sai Shehu. To haka Shehu ya da yake. Kaga kenan ya koyo daga halin kakansa.
To Allah ka ba mu ikon kwaikwayo su mu ma. Na.
وجامعة الأحباب صوفي حبيبي.
Sai kuma matattaran masoya shine sufi masoyin mu. Shi ma in ka je haka za ka gani. Kai abin da za ka yi a ɓata rai, sai kaga kai ake lallaɓawa. Wallahi wani abin an masa ya kai a ce an same shi a murtuke, amma sai ka ga ya murmushi. In kana neman shimfiɗin fuska irin na mai gida a kwatanta shi, ka je ka ga shi ba da sufi. Kai laifi amma murmushi. To haka mai gidan ma yake. Ka zo da abin da ba mai kyau ba, sai dai a lalashe ka a gyara maka. Wanda ya fi tsari a jikin gaban masallaci, sahabbai sun je za su mar duka, ya ce a'a, ku ƙyale shi. Ya kalle su, ya duba masu zagi tukunna irin nasu na Larabawan ƙauye. Ya zai ce kuma a bashi arzikin wani, ai ba ta wani ba. Annabi ya ce a bashi. Aka ɗebo dukiya aka bashi. Ya ce kai ɗai na gode maka, amma wanda waɗancan. Sai da sahabbai sun ce za su dake shi, ya ce bar da su. Sai ce abin da ya sa suka ce za su dake ka, wannan inda kai bawali masallaci ne, nan muke ibada, kuma gurin yana da tsarki, shi yasa suka ce za su dake ka. Ya ce ni kuma na hana saboda na san baka sani ba ne, da ka sani ba za ka yi. Ya ce eh, ban sani ba ne. Ya ce saboda haka su ma ba su san hakan ba ne, shi yasa suka ma haka, kai haƙuri. Sannan su ma ya ce musu to shi ke ya yi musu. Kuma mun da ba aka ba musulunta. To irin halin annabi kenan. To haka Maulana Shehu, in kana neman mai sakakken hannu,